Da yawa abin da ke sa mata suke tsananin ƙin kishiya, suke ɗaukar kishiya kamar mutuwa, yana da alaƙa da abin da suka gani a wajen sauran mazaje na rashin nuna adalci yayin da suka yi aure. Tare da cewa an halicci mata da kishi. Wa kana ya'dilu wa yataharra al-adl. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin adalci a tsakaninsu, yana ƙoƙarin dacewa da adalci, yana kintacen, yana ƙoƙarin kamanta tabbatar da cewa ya yi adalci. Thumma ya'dhiru ila rabbih wa huwa mushfiqun kha'if. Amma tare da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa kai uzuri zuwa ga Ubangijinsa, yana cikin tsoro da razani, yana ba da uzuri. Fa yaqul, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kaji yana cewa, Allahumma hadha qasmi fi ma amlik. Ya Allah, wannan kaso ne da na yi, kaso na ne a cikin abin da nake mallaka. Da haka na yi ƙoƙarin daidaitawa, na yi ƙoƙarin rabawa daidai. Fala tulimni fi ma tamliku wala amlik. Ya Allah, kar ka zarge ni a cikin abin da kai ka mallake shi, ni bana iya mallakarsa. Me wannan ke nufi? A zuciya ba za ka iya daidaita soyayyar da kake yi wa matanka guda biyu ba, ko guda huɗu, ya zamanto kowace yadda kake son wannan 100%, haka kake son wannan 100%. Yana da wahala. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i wala harastum. Ba za ku iya daidaita tsakanin mata ba ta fuskar adalci, ko da kun yi kwaɗayin haka a cikin zuciya, a san da kuke yi masu. Amma Allah madaukakin sarki sai ya jan kunne, ya ce, amma fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Kar ku karkata dukkan karkata ga ɗaya daga cikinsu a zahiri, sai ɗayar ta zamanto ‘yar kallo. Ma'ana a zahiri dole ne a samu adalci. Yadda ka saya ma wannan, ita ma wannan za ka saya mata. Yadda ka kwana ɗakin wannan, ita ma wannan za ka kwana a ɗakinta. Yadda kake kula da wannan a lokacin da ba ta lafiya ko a lokacin bikin ‘yan uwanta, haka za ka kula da wannan a wannan lokacin. Amma abin da ke cikin zuciya, wannan Allah ya ɗauke maka. Ta iya yiwa ka ji kana son wannan 100%, wannan kuma ta samu kashi 95, wannan ta samu kashi 80, wannan ta samu kashi 70. Duka wannan gwargwadon wato yadda ƙila alaƙar ka take da su. Zuciyar ɗan adam an halicce ta a bisa wani tsari na tana son mai kyautata mata, tana kuma ƙin mai munana mata. Har Larabawa suna faɗa, suna cewa jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. An ɗabi'antar da zuciya akan son wanda ke kyautata mata da kuma fushi da ƙin wanda ke munana mata. To da haka ta iya yiwuwa mutum yana da mata biyu, uku, huɗu. Wata daga cikinsu ta fi biyayya, ko ta fi nuna tausayi, ko ta fi nuna damuwa, ko ta fi nuna kulawa, ko ta fi tsafta, ko ta fi iya tareriyar miji da haba-haba da shi. Don haka sai ya zamanto a zuciyarsa yana jin cewa ya fi son wannan sama da wannan. To a nan Allah ba zai kama shi ba, dan bai daidaita a tsakaninsu ba 100%. Amma a zahiri kuma dole ne ya zamanto ya yi adalci, ta yadda duk abin da ya yi ma wannan, ita ma wannan zai yi mata. Yadda ya kula da wannan zai kula da waccan. Ina yawan faɗa, ko a jiya na faɗa a wata 'yar gajeruwar lakca da na yi ta walima, cewa to amma abin da ke ƙara haɓaka wannan kishin nasu, ke ƙara tsoratar da su, ƙarancin adalcin mazaje a lokacin da suka auri wata mata.
Sai su manta da wahalar da ita waccan ta yi ta farko, su manta da irin sadaukarwa da ta yi, su manta da irin ƙauna da ta nuna masu. Ƙarshe wannan amaryar sai ta zo ta zama ita ce champion, sai ya zama answerable to her, duk abin da ta ce ba zai iya ce mata a'a ba. Idza qalat al-hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Ko kuma ganin cewa amarya ta zo ya rinka wulaƙanta uwar gidan, ko kuma ƙarshe ma ya sake ta ya kore ta. To don haka makwabciyarta ta ga abin da ya faru, sai ta ji mijinta zai yi aure. Kaga ai sai inda ƙarfinta ya ƙare, domin tana ji a ranta kamar abin da ya samu wance zai same ta. Bahaushe ya ce idan gemin ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa ma naka me? Wai ka shafa ma naka ruwa. Duk da mu muna cewa ka taya shi ya kashe. To kaga wannan sai ya sa su riƙa jin cewa idan ta zo akwai matsala. Don haka dole ne maza su zamanto masu kamanta adalci a tsakanin matansu, su zama masu adalci. Duk abu na zahiri ya zamanto an yi adalci, amma abin da ke cikin zuciya wannan Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa ba ma za ku iya ba. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku iya yin adalci ba ku daidaita tsakanin matanku a cikin zuciya ta fuskar san da kuke yi masu, ko da kun yi kwaɗayin haka. Amma dan kar mutum ko dan adam ya fake da wannan, sai Allah ta'ala ya ce fala tamilu kullal mail, amma fa kar ku karkata dukkan karkata, fatadharuha kal mu'allaka, sai ku bar ita waccan ɗayar ta zama yar kallo, kamar wadda aka rataye ta a maratayi, kawai sai dai ta ta kallo ana yi. To wannan shi ke ƙara nuna mana adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakanin matansa.